Akwai mai kuma ana ɗiba, amma ba a faɗa. To kaga bututun nan za a sai a yi masu famfin yadda suke ɗiban uranium, ba suna tare da biya ba, haka su ɗibi mai ana ba tare suna biya. To kaga su lafiya lau, abinda suke buƙata kawai su ku kashe kanku mu. Wannan yana da muhimmanci mutane san cewa ba yadda za a ce wai ana faɗa tsakaninmu mu da junanmu da wai wata ƙasa sunanta Nijar da wata ƙasa sunanta wai Nijeriya. Waye Nijar da Nijeriya in ba su ba? Ba su suka tsaga ba, suka raba kan iyaka, suka ce nan Faransa, nan Ingilishi. Amma ba muka yi ba. Mu tsaka mu dama nan muna tare, sun gamu kuma a tare ne. To abin da nake jin tsoro shine tana iya tunda yanzu duk sun sassa sojoji a kan iyaka, sun ce mene, sun wasu kalma da muka saba jin America tana faɗa, "All options on the table." Dama magana su in sa ma ƙasashe barazana, tun Bush uba da Bush ɗa da su Clinton da Obama da Trump, duk kowannen sai amfani da wannan kalma, "All options on the table." Har yanzu ma, ko yanzu ma wannan yanzu gwamnati suna ce all, sai gashi wannan kalman su ce, wato yanzu ba su cire yiwuwan su kai yaƙi ba. To wa zai yaƙi wani? Don Allah, ina ruwan Nigeria da wani abu shi democracy a Niger? Ina ruwansu? Sau nawa ana jin mulki a Niger suna su koma kan farar hula? Ina ruwan Nigeria ta je ta yi musu? Sau nawa kuma ana jin mulki a nan? Waye zo ya ce mana dole sai an koma farar hula? Na taɓa jin wannan ɗirkaniya irin wannan haka kawai ka ce dole su kai za ka je ka, to kuma za ka a sarari yake ba yaƙin mu ba ne, yaƙin Amerika da Faransa ne. To kuma Faransa duk da Niger sun rufe sararin samaniyan su, sun ana abi, amma Faransa tana bi da jiragenta, kuma suna da sansanoni na 'yan ta'adda wanda har an kama wasu sun je sun ƙwace su. Daga nan ake kawo har-hare Nigeria, wanda ake ce ma 'yan Boko Haram na ai sansanonin su na can, za su kawo harare su ɗibi gwalagwalai a raba. To yanzu abin da nake jin tsoro shine suna iya amfani da waɗannan 'yan ta'addan ko kuma su da kansu ma su kawo hari ta sama, su ce Nijar ta kawo hari. Sai a fake da wani a ce ai gashi nan Nijar ta kawo mana hari, saboda haka yanzu mu na Najeriya ma ta mai da martani. Saboda ran da duk aka ji ko an yi harbi a Najeriya ko an crossing border an, to ka tabbatar su ne suka yi, Faransa ne da Amerika suka yi, ba Nijar ba. Ba yadda za a yi faɗa babu ma gaba haka kawai. Na wani da nake ba su abin wani abu da na ji wani ya faɗa kamar karin magana ne, ya ce wai in ka ji ko ƙauye ka je ka ga wa da ƙani suna faɗa, to ka bincika in baturen Ingila ya zo nan, Ingilishi ya zo nan. Ya ce saboda duk inda suka je suna haɗa faɗa ne, duk inda suka ji dama da abu ɗinsu dai tun haka suka saba, duk inda suka je su haɗa faɗa, sai kenan shi wannan yake ba su dama su mallaka. To yanzu za a an taɓa haɗa faɗa babu ba abin da ya haɗa, muna zaune ko muna zumunci, mun mu abu ɗaya ne, wai ba mu ba daban-daban ba ne, mu abu ɗaya ne, kawai rana ɗaya ce muna faɗa. Wannan hauka har ina? To amma suna iya, tun da su suke da buƙatar yin faɗa ɗin, su za su iya zuwa su harbi wurare su ce kuma ana mai da martani. Sai mu waye gari kawai ana rugurguza ƙauyukanmu da biranenmu, ana karkashe, ba a san adadin mutanen da za a kashe ba akan abin da babu gaira ba da illa za su ɗibi arziki. Shi kenan abin da ya kawo su. Ba su kuma damu da duk cikanmu gaba ɗaya, suna iya kashe ba su damu da kowa, ba mu ne muhimmanci ba. Dama da suka fara yaƙin Ukraine, an nuna sarari ba su damu da mutanen Ukraine ba, ko da duk za su halaka. Abin da suke za su suna son a yi ta yaƙin ne har Rasha ta durƙushe, abin da ya dame su kenan. In ya so duk mutanen Ukraine su halaka. Amma kuma suna takaicin cewa mutanen Ukraine fa Turawa ne, har suna batun wannan fa ba mutanen wai Afghanistan ne ko Iraq ba, mutane ne fa masu shuɗin ido. Kai ka ji irin wannan, wato abin takaici shine mai mutum mai shuɗin ido yake mutuwa. Inda mutumin Afghanistan ne ko mutum Iraq, ai ba damuwa, sai mutum kawai. To yanzu kuma to ina ga mutum Afirka wanda shi ba su ɗauke ma bil adama ba, shi kaga shi za a iya kashe shi ba a damu ba. In ya so duk gaba ɗaya shi ya ƙare ma, tun da shi ba su ɗauke shi ma a matsayin bil'adama ma, ballantana har su tunanin dan me ba zai mutu ba. To kuna banda ɗirkaniya ba, su wanda suka yi juyin mulkin nan a A Nijar ba su kashe kowa ba. Ko an kashe wani ko mutum ɗaya. To amma yanzu ana barazana za a yi amfani da ƙarfin soja a je a yi faɗa a kashe mutane don a dawo da Bazoum. In ka kai mutum yana da hankali, Bazoum ɗin nan yana hannun wane ne? Yana hannunsu. Ba fa Bazoum ɗin nan fa mutum ne, ba tsauni ba ne. Ka san kana rigima kan tsauni, ka kori mutum sai ka ƙwace tsaunin ko? Ba kogi ba ne, in kogi ne sai ka kori mutum ka ƙwace kogin. To shi mutumin nan kuna tsammani yana hannunsu, sai ku je sai ku musu rugudan wuta, sai su ce muku ga Bazoum ɗinku. To kun muƙaddara ban da hawauta ba, idan misali kuka ce Bazoum za ku dawo da a karagar mulki, to in abin ku je ne, tun da Bazoum ɗin yana nan, kamar kila ba za a yi mishi komai ba, yana hannunsu, sai su ɗauko Bazoum ɗin sai ku ɗora. To za ku dawo Najeriya ne? Ko za ku zauna ne ku tabbatar mulkin ya ci gaba, ko kuma yanzu babu soja a Nijar kenan sai ku? Na tabbata ba Bazoum ya dame su ba. Abin da ya dame su kawai su je su haddasa kawai fitina a rugurguza ƙasashen nan guda biyu, a nemi arzikin wurin, illa iyaka. To dama abin da ke tunani nake jin mana tsoron kada wata rana a wayi gari a ce an kawo mana hari, a ce Nijar ne. In aka kawo mana hari, mun san waye kawo mana hari. Amerika da Faransa ne, ba Nijar ba. Haka kuma in an kai hari Nijar, to ba Najeriya ta kai mata hari ba, Amerika da Faransa ne. Saboda mene? Ba mu suke buƙata ba, su bukatan mu, suna bukatan arzikin da ke ƙarƙashin ƙafafun mu, kuma abin da ya kawo su kenan. Amma muna fata Allah ya kiyaye. Dan ce har wala ba kawai muna gargaɗin cewa suna iya zuwa su haddasa faɗa su ce tsakanin abin da suke kira Nijar da abin da suke kira Najeriya ba. Suna iya haddasa faɗa kuma a cikin kowaɗanne. Don yanzu ma suna iya haddasa faɗa na ƙabilanci a cikin ita Nijar ɗin. Su ce mutanen Bazoum 'yan ƙabila kaza ne, mutanen kuma wannan ko su sai a yi faɗa. Kamar yadda suka haddasa a Sudan ana yi tsakanin Dinka da Nuer. To suna iya haddasa wannan. Kuma Najeriya ɗin ma shi ma suna iya daman su ba da dama ana cikin wannan, wani ɓangare ya ce shi ma ya ɓalle. An fahimta, sai ya zama kuma an koma ainihin ana faɗa shi ma cikin gida a cikin Najeriya ɗin. Duk zai taimake su. Kowanne zai taimake su ne. Faɗan cikin gida yana iya a cikin Najeriya kanta tsakanin kudu da arewa. Ko kudu maso gabas ya ce ya ɓalle. An fahimta ai. Dama akwai masu kiran ɓalle-ɓalle. Haka sai a ce a raba ƙasan gida uku ko huɗu. A fahimta. Sannan kuma cikin ko arewa ma suna iya haddasa rigima. Su ce akwai musulmi, akwai kirista. An fahimta. Duk suna iya haddasa wannan. Saboda haka a kiyaye, musamman 'yan Nijar, kar su yarda a jefa su a faɗan ƙabilanci. Domin su al'umma guda ce, kuma ƙabila Allah ne da ya yi ƙabila, ba wai ne ya ƙabila ba. Ko akwai bambancin ƙabila tsakanin wasu da wasu, Allah ne ya ƙabilolin. Kamar yadda Allah ta ake cewa "Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu." Allah ne ya ƙabiloli da mutane daban-daban don su san juna, ba don su yi faɗa ba. Saboda haka yanzu ana iya haddasa wannan, a kiyaye kar a yarda a faɗa rigiman cikin gida tsakanin mutumin Nijar da mutumin Nijar da sunan wannan ɗan ƙabila kaza ne ko wancan ɗan ƙabila kaza ne. Kuma a kiyaye har wala mu kuma nan kada a haddasa mana rigiman cikin gida tsakanin kudu da arewa, ko tsakanin musulmi da kirista, ko tsakanin wasu ƙabila da wasu ƙabila. Allah dai ya kiyaye. Kamar da muka ce, muna da babban makami wanda ya fi kowane irin makami, shine komawa ga Allah. Koma ga Allah da magiya da addu'a, don duk wata aniya ta maƙiya Allah ta'ala ya fi ƙarfinsu. Su ƙarfin nasu na makami ne, amma ƙarfin Allah ya fi su. Amma Adu sun ce man ashaddu minna quwwa. Allah ta'ala ya ce to ba su ga wanda ya halicce su ya fi su ƙarfi ba. Yawa. To Allah ta'ala ya fi ƙarfin su, muna fata Allah ta'ala ya kiyaye mu da kiyayewansa.